Nishaɗin kowa, shirin yau da gobe, nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 22. Kaduna, Rafin Guza. Tun bayan tafiyar su Yaya Ahmad, sai Baffa ya ta yin wasu abubuwa tamkar dai wanda tunaninsa zai dawo. Anna ta aike ni wani babban famasi na siyo magunguna masu tsada da kuɗin da Daddy ya bayar. Tunda Anna ta fara bashi maganin, kullum sai kanshi ya yi ciwo, wani zubin ya ta jijjiga kai har bacci ya yi awon gaba da shi. Wallahi abin abin tausayi. Anna ta ce, ta rasa abin da suka masa da ya sanya shi a wannan mummunan yanayi har tsawon shekaru 20 mutum yana fama. Mun koma Islamiyya, an mana canjan aji, ina aji huɗu. Na haddace izifi 20 abu kamar wasa. Kwakwalwa ta buɗewa take yi babu wasa, boko kuma Anna ba ta yin ƙasa a gwiwa wajen koya mini duk da halin da take ciki. Bayan 'yan kwanaki sai Yaya Ahmad ya dawo, ya ce ya zo ɗaukar Anna ne za su tafi Amerika domin ta kwaso dukkan wasu shaidu da take da shi a can. Anna ta girgiza kai ta ce, "No Ahmad, mu bar zuwa Amerika, Allah na nan, tun da ka ce ka miƙa su kotu. Dama ina jiran wannan ranar, kuma insha Allah zan je har Abuja domin in wanke kaina." Anna ta miƙe tsaye ta soma magana kamar wacce take gani, har tana murmushi tana cewa, "Yes, ya kamata mu soma abin right from where we start. Asalinmu mu 'yan Amerika ne, but rayuwar fa a Najeriya duk muka soma. Mafarin labari, mafarin shiga rikicin rayuwa, kuma mafarin warware duk wata matsala." Ta ɗan waigo kamar dai tana kallon mu ta ce, "Labarin ya jima da somawa, amma yanzu ne labarin zai ba da citta." Sannan ta tsagaita kamar mai nazarin wani abu, ta ɗago kai ta ce, "Amma kafin wannan lokacin, ina so Allah ya ba mu lafiyar ido." Ta faɗa tana mai ɗaga kai kamar dai mai kallon sararin samaniya. Sai kuma ta ce, "Ahmad, ka taimaka ka kai ni Marafa Estate don Allah, ni da Baffa. Wallahi ko da ƙarfin yaya ne sai mun shiga gidan nan. Akwai muhimman takardun da na ɓoye wanda babu wanda ya san da su sai ni kaɗai. Idan babu su to ba mu da shaida sai na baki. Sannan ka taimaka ka kai ni ƙarƙashin gada wajen da muke bara da kuma Mando hanyar airport." Ahmad ya ce, "Mai za ku yi a wajen kuma?" Anna ta yi murmushi sannan ta ce, "Ku dai ku kai ni. Ya kamata a ce na taimaki Baffa ko tunaninsa zai dawo kwanyar kansa tun da ya faɗa wannan tarkon. Har yau ban taɓa zuwa da shi waje makamancin wajen da hatsarin ya faru da shi ba." Ahmad ya ce, "Me yasa ba za ki kai shi gaban iyayensa ba? Wataƙila su ne za su zama sanadiyar warakarsa." Anna ta ce, "Yaro yaro ne, ba yau wannan tunanin ya fara zuwa min kwanyar kaina ba, kuma ba yau na fara jin an bani wannan shawara ba. Ni ƙwararriyar likita ce kuma masaniya a wannan ɓangaren na ciwon Baffa. Amma hakan bai sa na yi masa taimakon komai ba, tunda har yau na kasa tuno masa da rayuwarsa ta baya. Tsawon shekaru 20 da ɗoriya muna wannan ƙasƙantacciyar rayuwar." Ahmad ya murmushi ya ce, "Ni ina da idea kuma zan gwada yanzu." Ya tashi ya tafi waje ya ɗauko allon zane, ya ɗauko ainihin colours ɗin masu zane da fensil, ya shigo da su cikin gida ya arranging komai in order. Ya tashi ya ɗauko Baffa wanda yake zaune yana ta faman wasa da Sofiya don shi ba ma ta su yake ba. Ya zaunar da Baffa a wata kujerar ƙarfe irin wadda ake lankwasawa ana yawan tafiya da ita. Ya sanya hannayen Baffa a kan colour ɗin da board ɗin, ya ba shi fensil ya riƙe. Daga bisani kuma ya ja da baya yana son ya ga shin me Baffa zai yi. A lokaci ɗaya kuma yana addu'ar Allah ya sa abin ya yi working. Baffa na zaune ne, amma ya faɗa wata duniyar wanda shi kaɗai yake iya jin hakan a cikin jinin jikinsa. Idanuwansa da ƙwaƙwalwarsa suna son dawo masa da ainihin irin wannan lokacin da ya taɓa zama ya yi zane, wato shekarun baya lokacin da yake saurayi. Bai san lokacin da ya ɗau colours ya fara shafawa a kan allon zanen ba, yana zana wani abu wanda ƙwaƙwalwarsa ta kintata masa. Duk da baya gani, Amma ya yi zanen gwargwadon iya yadda ya zo masa ƙwaƙwalwarsa. Bai ƙarasa ba, kansa ya hau yi masa ciwo, ba shiri ya faɗi a wajen. Wanda ni Hadiza dama ina gefe, ina kallon yadda yake zanen, abin har burge ni yake yi sosai. Wallahi ban san lokacin da na taro shi ba ina salati. Anna ma da gudu ta yo wajen, duk da ba ta gani, tana tambayar lafiya, amma ina, mun gagara yi mata magana. Yaya Ahmad ya ce, "I'm here as usual for helps. Anna, ku shirya mu kai Baffa asibiti. Ba zai yi mu bar shi a gida yana shan wahala ba. Ya kamata manyan likitoci su duba ƙwaƙwalwarsa." Ya ci gaba da cewa, "Ba wai na raina ɗawainiyar da kike ba ne, Anna, amma ina son na fahimtar da ke cewa kin ga ke likita ce kuma ƙwararriya, amma ba ki da kayan aikin da za a duba ƙwaƙwalwarsa. Amma kin ga can asibiti suna da kayan aikin da za su ga ko ƙwaƙwalwarsa tana functioning da kyau." Ya ci gaba da cewa, "Idan ban yi kuskure ba, wannan shine karo na uku hakan yana faruwa a gabana. Baffa ya suma aƙalla ya kai sau uku, kuma yana yawan complain ciwon kai. Yes, let's say kina ɗaura sa akan magunguna, but ina da ja akan hakan, Anna." Anna ta gyaɗa kai tana cewa, "Ina jin ka, Ahmad." Karo na farko da Anna ta kira shi da sunansa Ahmad. Yaya Ahmad ya ci gaba da cewa, "Ina da ja ne, saboda har yanzu ba mu san me ke wakana a cikin ƙwaƙwalwar shi ba. Magani kawai ake bashi. Kullum burinmu ya farfaɗo daga doguwar suman da ƙwaƙwalwarsa ta yi tsawon shekarun da suka gushe." Anna ta ce, "Ka fi ni gaskiya, Ahmad. Let's take him to the best hospital, please. Idan har zai samu treatment ɗin da ake buƙata." Ahmad ya ce, "If you want a best hospital, then you guys will pack and follow me to Abuja." Ya faɗa yana kallo na, nima kuma kallonsa nake yi. Ya ci gaba da cewa, "Na tanadar muku dukkan abin da za ku buƙata har zuwa lokacin da za ku shiga kotu." Anna shiru ta yi tana nazari na tsawon mintuna 10. Ni dai sai an ce na yi kafin na yi. A tsari na makaranta nake son yi, amma babu dama. Zuciyata na son sanya min kokwanton zama da su Anna, amma yau kam sai na ji tausayinsu ya fi na kullum. Kawai na koma kusa da Anna na zauna, na yi matashi da ƙafafunta na ce, "Anna, ki ce wani abu mana, Baffa na buƙatar taimako. Anna, ki yi haƙuri ki danne zuciyarki. Dangin Baffa babu abin da za su yi miki. Matuƙar kika sada su da ɗansu, suka tabbatar yana raye, to hakan zai shafe dukkan wani laifi da kika aikata musu a baya. Anna, komawar mu Abuja ba shi zai sa dangin Baffa su haɗu da mu ba. Za mu koma da zuciya ɗaya. Idan Allah ya ƙaddara za su gan mu, to babu makawa sai sun gan mu. Ke kaɗai muke jira, Anna, please, ki ce wani abu mana." Anna ta gyaɗa kai tana shafa min kaina tana ɗan dukan bayana. Ta ce, "Ba damuwa Hadiza, ki haɗa mana 'yan komatsanmu. Ina Sofiya? Ga ta kusa da Baffa, kin san ba a raba su." Anna ta ce, "Lallai kam, ai shakuwar Sofiya da Baffa ya wuce wasa." Yaya Ahmad ya ce, "Ai ni suna burge ni wallahi, Anna," ya faɗa da raha. Na ɗan kalle shi, shi ma ya kalle ni ya ƙifta min idanuwansa masu saka ni shauƙi. Sai na ji wani yar a zuciyata. A daidai lokacin na sauke board ɗin da Baffa ya yi zane ba tare da kowannenmu ya kalli abin da ya zana ba. Na kai shi bayan mota, sannan na dawo ina haɗa kayayyakinmu. Yaya Ahmad shi ya taya na haɗa kaya da komai, ba wasu kaya muka ɗauka ba, kawai kayan sawanmu ne, duk mun gama saka komai a mota. Ni da Yaya Ahmad muka kama Baffa, Anna na ɗauke da Safiya. Muna shirin fita zuwa waje za mu bar gidan, babu zato babu tsammani muka ji sallamar Daddy da muryoyin wasu baƙi.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Wanda ni dai ban san ko suwaye ba. Cak kowa ya tsaya, duk muka yi curko-curko, don kuwa Anna ta ɗauki muryar Hajiya Amarya da muryar Papa. Papa da gudu ya zo ya rungume ɗansa Baffa wanda baya cikin hankalinsa ko kaɗan. Anna kam babu idanu balle ta gansu, hawaye kawai suke zuba a idanuwanta masu zafi. Sai da Hajiya Amarya da Fafa suka gama murnar ganin ɗan nasu, sannan suka juyo suka rungume Anna, Wacce a tunaninta gani take fushi suke da ita, wanda kuma a wajensu su ba haka ba ne. Anna ta ce cikin sigar kuka, "Baffa, ku gafarce ni, na yi muku laifi don Allah." Za ta ci gaba kenan sai Hajiya Amarya ta dakatar da ita, tana cewa, "Ba laifinki ba ne, ƙaddara ku ce ta zo a haka. Komai ya faru daga Ubangiji ne, kuma komai akwai sanadi. Amma da a lokacin kin taso kin dawo wajenmu, da matsalar ku ba ta yi yawa haka ba. Dadi ya mana bayanin komai, Anna. Kin tsaya tsayin daka wajen ganin kin kula mana da shi. Sai dai sana'ar da kuke yi ita ce abin dubawa, duba da yadda iyayensa suna raye, da kuma gatansa ba wai babu ba. Kowa nasa yana raye, kwakwalwarsa ce kaɗai ya rasa. Amma Anna, kuna zaune ana wulaƙanta ku a garin Kaduna. Kika kagara zuwa Abuja ki sanar da mu. Mun yi neman duniya amma ba mu same ku ba. Kasancewar ba mu taɓa tunanin ga wajen da kuke zama ba." Anna ta yi saurin dakatar da Hajiya Amarya tana cewa, "Ku yi haƙuri, na aikata babban kuskure, shi yasa na gagara zuwa na ganku. Ku yafe min, na sanya ɗanku a wani hali." Kuka ya ƙwace wa Anna, wanda duk wanda yake wajen sai da muka zubar da ƙwalla. Yadda na ga Hajiya Amarya na ta nan nan da Anna da Baffa, abin sai ya burge ni. Wato soyayyar da suke mata ta zuciya ɗaya tana nan, duk da kuwa tsananin ƙin zuwa wajensu da ta yi, hakan ya baƙanta musu rai, amma sai na ga suna ta tarairayarsu. Amarya ta ƙura min idanu sosai kamar wacce ta sanna a wani wajen. Ta ce, "Anna, kun sake haihuwa bayan Mujahid ne?" Anna ta yi murmushi ta ce, "Na san yadda kuke matuƙar son ganin jinin Ibrahim. Idan da na sake haihuwa da Baffa, da babu abin da zai hana ni kai muku shi ko ita." Anna ta ci gaba da cewa, "Mun tsince su ne ita da ƙanwarta a gadar Kawo wajen da muke bara. Ganin yara mata ne ba su da kowa da zai kula da rayuwarsu. Hakan ya sa ni da Baffa muka yanke shawarar taimakonsu. Kamar yadda kuka gani, ƙaramar ƙanwarta ta shaƙu da Baffa matuƙar gaske, jin ta yake tamkar ‘yarsa ta cikinsa." Hajiya Amarya ta ce, "Me sunansu?" Anna ta ce, "Hadiza, ƙaramar kuma Sofiya." Hajiya Amarya ta ce, "Ya nan Khadija, karo na biyu kenan da aka canza min sunana, daga Yaya Ahmad sai kuma mahaifiyar Baffa." Na matsa kusa da ita ina sunkuyar da kaina ƙasa alamar girmamawa. Ta ce, "Daga wanne gari kuka zo?" Na ce, "Da garin Bakura muka zo Kaduna cikin ayarin mabarata." Sai na ga tana gyaɗa kai tana cewa, "Hakika Fafa, yarinyar nan ta min kama da 'yar ɗakina." Carab Yaya Ahmad ya ce, "Ku ne IB Clothing Store?" Fafa ya ce, "Eh." A daidai lokacin da ya sake kallon Ahmad yana murmushi yana cewa, "Kai yaron nan, anya kai ba jini na ba ne?" Fafa ya kalli Dadi yana magana. Dadi ya wayance yana cewa, "Don Allah ku bar wannan zancen, daga baya za a yi. Ku zo mu ceci rayuwar abokina." Dukkanmu muka ɗunguma muka shiga mota sai Abuja. Almajira a mota. Karo na biyu da na fara tafiya a motan gida mai tsada da sanyin AC. Motar da muka hau daga ni sai Yaya Ahmad sai Safiya a tsakiyar mu tana ta wasa, daga baya ma ta bacci abinta a saman cinyata. Babu mai yi ma junanmu magana. Mun ɗan jima da fara tafiya sai na ji hannun Yaya Ahmad akan hannayena. Na ɗago kai na kalle shi, sai na ga shi ba ma ni yake kallo ba, kamar bai ma san yaya hakan ba. Sai na daure na lumshe idanuwana saboda ina jin wani iri namiji kamar Yaya Ahmad ya riƙe min hannu, ban saba ba. A wannan lokacin shi ma ya juyo ya kalle ni, ni kuma na lumshe idanu. Sai wata iska mai daɗi da take kaɗowa daga windo da yake an ɗan buɗe shi kaɗan. Ahmad ya zuba min ido, ji yake ina ma a ce yau a ɗaura musu aure. Bai san wane irin so ba ne ya kama shi akan Khadija. Ji yake tamkar zai rasa ta. Yana son ya kula da ita, akwai wani ɓoyayyen kyau a tare da Khadija wanda ba kowa ne zai gane hakan ba sai ta samu hutu da kulawa. Kallo na yake yi tsawon daƙiƙa 10, ni kam lumshe idanun da na yi sai bacci ya ɗauke ni a haka. Hayaniya da fitowar mutane daga cikin mota shi ya tada ni daga nauyayyen baccin da nake yi. Ganin mutane na yi a wani babban gida, wallahi tun da uwata ta haife ni ban taɓa ganin irin wannan gidan ido da ido ɓaro-ɓaro haka ba. Babban gida ne Wallahi kamar ba a ƙasar Najeriya ba. Na yi tsaye cirko-cirko ina goye da Safiya, ina bin kowa da idanu. Ina kallon su suna ta shawara. Daga bisani na ji Yaya Ahmad yana cewa, "Yes Daddy, sun ce ba a gyara gidan Baffa ba. Dama na tanadar musu da masauki. Mu je can su yi kwana 2 kafin nan an gyara gidan." Haka muka sake komawa cikin mota, ko shiga gidan ba mu yi ba. Ina yi ina leƙa su Anna don ba na son wani abu ya same su. Muka fita daga gidan muka hau wani titi. Tafiya tiryan-tiryan, titin masu kyau da daɗin tafiya, ga gidaje masu kyau. Ni dai na ce anya ba rufa ido aka min ba, to na ga kamar a ƙasar waje nake. Muka tsaya a wani babban boutique na kaya. Abaya masu kyau Yaya Ahmad ya shiga ya jido. Ni dai ina zaune da Anna don wannan karan mota ɗaya muka hau da ita. Sai ganin shi na ya fito da kaya niki-niki a hannu. An biyo shi da wasu suna ta loda masa a bayan mota. Na taɓe baki ina cewa su dai masu kuɗi sai su yi ta kashe kuɗi, babu ruwansu. Ina wannan tunanin sai muka haɗa ido da Yaya Ahmad ta mirror ɗin gaban mota. Ya kanne min ido ɗaya wanda ya sa ni jin kunya, duk da Anna ba ta ganin mu, amma haka nan na juyar da kaina gefe ina kallon waje. Har muka iso wani unguwa, shi ma dai ba laifi, a nan muka shiga gidan. Yaya Ahmad ya buɗe falo muka shiga, ‘yar aiki muka ci karo da ita tana ta gyara gidan tsaf. Zama Yaya Ahmad yayi yana cewa, "Anna, ku yi sauri ku shirya ku fito mu je mu samu su Baffa a asibiti don mu ji a wanne hali yake ciki." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.